Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Matar da ta auri maza biyu. A ƙauyen Ɗandume akwai wata kyakkyawar mace mai suna Kulu. Kulu ta kasance mai kaifin hankali, mai daɗin murya, sannan mai yin murmushin da yake jan hankalin kowane ɗa namiji har ya manta da damuwarsa. Amma Kulu ta kasance tana da wani abu guda ɗaya. Ita Kulu ta fi son kuɗi sama da komai a duniya. Kullum tana da burin zama a babban gida, da cin abinci mai kyau, da saka kaya masu tsada, wannan kaɗai shi ne burinta. Koyaushe tana tunani a zuciyarta, me zai sa ta sha wahala idan tana son wani abu? Don haka dole ne ta samo wata dabara wadda za ta fitar da kanta. Wata rana Kulu ta samo dabara, ta yanke shawarar cewa lallai za ta auri maza guda biyu. Ɗaya zai dinga ba ta kuɗi koyaushe idan tana buƙata, ɗaya kuma zai dinga ba ta soyayya. Don haka sai Kulu ta tsaida wannan shawara a matsayin wadda za ta ɗauka. Kullum takan je shagunan cin abinci mafi tsada ta ci abinci, inda take jan hankalin mazaje da kyawunta. Wasu sukan biye mata su biya mata kuɗaɗen abinci, da haka take ta yaudarar maza. Amma tunda ta yanke a ranta za ta auri maza biyu, sai ta fitar da wani attajiri mai suna Malam Baƙo. Attajiri ne shi, tsohon ɗan kasuwa wanda koyaushe yake yawon tafiye-tafiye. Na biyu kuma Aliyu, matashi ne ƙaƙƙarfa manomi wanda yake da kuzari, amma shi ba mai arziki ba ne, sai dai yana da tarin soyayya. Da yake Malam Baƙo kullum yana cikin tafiye-tafiye, Kulu sai ta fara auren shi, da zai dinga ba ta kuɗaɗe, amma ya dinga tafiye-tafiyensa, ta yarje masa. Lokacin da ta aure shi, ya kai ta gida mai kyau a cikin ƙauyen, domin babu gidan da ya kai nashi kyau. Ya ci gaba da tafiye-tafiyensa. To da Malam Baƙo ya fara tafiya, sai Kulu ta auri mijinta na biyu, wato Aliyu. Ta je masa a matsayin bazawara, ta nuna masa bata taɓa haihuwa ba, sannan mijinta ya mutu. Suka yi soyayya ta ɗan wani lokaci, Aliyu ya amince da ita, sannan ya aure ta ba tare da sanin ita matar aure ba ce. Sai dai auren ya gudana ne a sirri kamar yadda ta tsara. Duk lokacin da Malam Baƙo baya nan, to Aliyu shi ne mijin Kulu. Za su sha soyayyarsu sosai. A duk lokacin da kuma zai dawo, sai ta sallami Aliyu, ta nuna masa tana da wani uzuri wanda za ta yi tafiya, sai ta koma gidan Alhaji Baƙo. Watanni 3 Kulu tana jin daɗin rayuwarta guda biyu, inda take yin rayuwa da Aliyu da kuma Alhajinta mai bata kuɗi. Tana biyan buƙatun rayuwarta, hankalinta ya kwanta. Ta ɗauka ita ce mafi wayo a duniya, sai dai bata san babu wani sirri da yake ɓoyuwa na har abada ba. Amma ƙaddararta a ran da ta fara, wata rana Malam Baƙo ya dawo gida da wuri, ba kamar yadda ya saba dawowa ba. Kulu tana gidan Aliyu, tana ta dariya, suna ta farin cikinsu da soyayya, tana cin abinci mai daɗi kamar yadda ta saba. Ana cikin haka Malam Baƙo ya dawo gida, sai dai bai tarar da matarsa Kulu a gidansa ba. Yana ta kiran sunanta, ya leƙa saƙo da lungun gidan, amma bai ga Kulu ba. Malam Baƙo ya tambayi maƙwabta, sai wata tsohuwa mai tuwon shinkafa ta ce masa, Kulu ba ta nan, tana kwana a gidan wannan matashin manomin mai suna Aliyu. Idanun Malam Baƙo suka zazzaro waje, ya ce, "What? Wane irin manomi, matar tawa a gidansa? Ba gaskiya ba ne." Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai na da tatsuniyoyi na. Matar ta ce masa lallai tana gidansa, domin kuwa ƙauyen nan kowa ya shaida matarka miji biyu take aure, Da kai da kuma Aliyu. Cikin fushi Malam Baƙo ya nufi gidan Aliyu. A gidan Aliyu kuwa Kulu na can tana ta cin abincinta cikin kwanciyar hankali. Ya je ya dinga bubbuga ƙofar gidan yana ƙwala mata kira. Aliyu ya ce, wane ne yake buga mana ƙofa? Sai dai Kulu hankalinta bai kawo komai ba, ta ce, ka je ka duba ka gani. Ai kuwa da zuwan Aliyu ya buɗe wannan ƙofa, inda Kulu take biye da shi a baya, sai suka yi ido huɗu da Alhaji. Alhaji Baƙo ya kalle ta cikin fushi ya ce, me kike yi a nan? Kulu, me kike yi a nan? Malam Baƙo yana ta kururuwa, hankalinsa a tashe, muryarsa ransa ya ɓaci yake yin magana. Zuciyar Kulu ta yi tsalle kamar za ta fito daga ƙirjinta. Ta daskare a wajen saboda kunya, ta rasa abin da za ta ce. Aliyu shi ma ya ruɗe yana tambayar ta, waye wannan Kulu? Kafin ta amsa, Malam Baƙo ya daka masa tsawa ya ce, ni ne mijinta, kuma kai ɗin wane ne? Hankalin Aliyu ya tashi ya ce, menene kake nufi da wannan magana? Ya za a yi ka ce matarka ce bayan matata ce? Kulu ta yi tsuru-tsuru ta rasa inda za ta sa kanta, amma ta kasa magana. Maƙwabta suka jiyo yadda ake ta hayaniya, gaba ɗaya suka taru a wajen suna kallon abin da ke faruwa. Wata mace ta kalle su ta ce, ai dama na gaya muku, wasan kwaikwayo take mana, amma mazaje biyu take aure. An kai maganar zuwa ga gidan sarki domin a yanke wa Kulu hukunci akan abin da ta aikata. Tambayi Kulu cewa a cikin mazaje biyu da take aure wa take so, sannan me yasa ta auri maza biyu? Kulu kanta a sunkuye cikin kunya ta ce, ni na kasance mai son kuɗi, mutumin da zai bani kuɗaɗe shi nake so na aura. Sai dai Alhaji ya kasance mai kuɗi kuma yana bani, amma bai damu da ni ba, koyaushe kasuwancinsa shi ne a gabansa, kuma daman tun kan na aure shi na san da haka, don haka na aure shi saboda ya bani kuɗi. Sannan a ɓangare guda ina so namiji wanda ya iya soyayya. Don haka bayan ya yi tafiyarsa ni kuma na auri namiji ɗan soyayya wato Aliyu, saboda ya dinga kulawa da ni. Malam Baƙo da Aliyu hankalinsu ya yi matuƙar tashi, sannan kowanne da hawaye a fuskarsa na ɓacin ran abin da Kulu ta aikata musu. Nan mai gari ya ba wa Kulu dama domin a cikin mazajenta guda biyu ta zaɓi guda ɗaya. Amma Kulu ta kasa zaɓar kowa saboda hankalinta a tashe yake, ta kuma rasa wanda za ta Ga dai Malam Baƙo attajiri mai kuɗi, ga kuma Aliyu ɗan soyayya, ta rasa wanda za ta zaɓa. Don haka shugaban da kansa ya ce, tunda ba za ki iya zaɓa ba, to ni abin da zan ce a yanzu shi ne gabaki ɗaya ki rabu da su. Mutanen gari suka kama dariya suka ce, gaskiya dai dole ne ta zaɓi ɗaya. Aliyu cikin ɓacin rai da fushi ya ce, kin ci amanata, don haka babu ni babu ke, kin yaudare ni Kulu, ashe kina da miji kika aure ni, ban taɓa zaton haka ba. Malam Baƙo shi ma cikin fushi ya ce, na zaga duniya ina kasuwanci domin na kawo miki abin da zan rufa miki asiri, amma a ƙarshe kin ci amanata, kin aure ni kuma kin auri wani, don haka ki je babu ni babu ke. Kuma tun daga wannan rana mazajen gaba ɗaya suka guje ta. Kulu ta kasance mujiya, babu wanda yake kulawa da ita. Kowa ya ƙaurace mata, ta daina samun farin ciki da walwala kamar yadda take yi. Kowa ya ƙi aurenta a wannan gari, haka dai ta ci gaba da rayuwarta babu daɗi. Hatta yara suna mata waƙoƙi suna tsokanarta akan abin da ta aikata. Kulu ta auri maza biyu, ta yi abin kunya. A ƙarshe dai Kulu ta bar ƙauyen ta koma wani ƙauye domin ta fara sabuwar rayuwa da namiji guda ɗaya kamar yadda kowa yake yi. Wannan labari yana nuna mana kwaɗayi ba shi da wani amfani. Koyaushe ka tsaya a kan tsarinka kamar yadda al'adarka ta tanadar, domin shi kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Duk wanda ya ɗauki kwaɗayi a rayuwarsa to lallai zai ga wulaƙanci.